La yudaru laha ala janahin, ba a tashi da fiffike a je wannan wajen. Ma'ana mala'ika, inna lima Allahi waqtun la yasauni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal.
Eh.
Wani extra time wanda yake tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah, wanda mala'ika baya iya sanin me yake ɓoye cikin wannan hujub ɗin, ko haka annabi mursali baya sanin abin da yake ɓoye cikin wannan hujub ɗin.
Sosai. Sosai.
Shine wato Allah ya ɗaga ka hatta a taita maqaman, sai da ka zo wani waje wanda la yutaru laha ala janahin, ba a tashi da fuka-fiki, wala yus'a ala qadami, kuma ba a iya zuwa da kafa.
Zuwa da kafa, subhanallah.
Sallallahu alaihi
Kaga ya shige makamin mala'ika kenan ko mutum, tunda mala'ika shi ke tafiya da fuka-fiki, mutum kuma shi ke tafiya da sawu.
Wala.
To duka an naɗa wannan.
Sallallahu alaihi
Wakila kullu nabiyyin inda rutubatihi wa ya Muhammadu hazal arshu fastalimi.
Subhanallah.
Yace kowane annabi an tsayar da shi a matsayinsa. Annabi Musa yana matsayinsa sama ta bakwai, Annabi Ibrahim yana matsayinsa sama ta shida, Annabi Yahaya da Annabi Zakariya suna matsayinsa sama ta uku, Annabi Yusuf yana matsayinsa sama ta huɗu, Annabi Adam yana matsayinsa. Amma kai kuma annabi da aka zo ana jiran a ga a wani sama za a ce ka tsaya, kawai sai aka ce wa ya Muhammadu hazal arshu, ya Annabi Muhammadu kai fa ba matsayinka a sammai yake ba, ga al'arshi nan fastalimi ka hau domin kai aka shirya ta.
Sallallahu alaihi
Sai annabi ya ɗale karagan al'arshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wato yanda ya kawo wannan namuzajin ya tara waɗannan ma'anonin sun yi kama zuciya na matuƙa, wanda wato idan ka duba za ka ga mafi yawa kaman Busiri da ya zo wajusta kulla wa husta kulla maqamin gaira mushtarakin wajusta kulla maqamin gaira muzdahami hatta ataita maqaman hatta iza lam tada sha'wan limustabikin min ad-dunuwi wala marqan limustanin khafatta kulla maqamin
وجزت كل مقام غير مزدحم لمستبك مرقا لمستلم بالإضافة
Subhanallah.
bil idafati iz nudita bir raf'i misla al-mufrad al-alami kaima tafuza bi
إذ مثل المفرد العالمي
Subhanallah.
waslin ayya mustatirin anil uyuni wa sirran ayya
هي
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
muktatimi. To shi kuma wannan sai ya zo ya tattare mana, amma zan takaita a nan.
Bismillah, bismillah.
To zan kuma wato kun san wato abinci daɗinsa shine magi da gishiri. To Shehu Ibrahim da ya zo shi, Shehu Ibrahim da ya zo shi sai yake cewa fasirrun sarabi sirri lissirri wahadahu fama samma illa alhaqu wasirru lahutu.
Ai da na maka shirin baka ne.
Ko kuma a can daga farko ya fara da na fata dalla ko duna kaifin fa innahu taqasara anha zainikal jabarutu fasara yashqul hujuba duna muzahimin wala kadimin illa tasanna lahu litu wa aina duwan minza wa aina kalimuhu wa aina allazi naja wa masjiduhu luhutu.
Wa aina kalimu wa aina allazi naja wa masjiduhu al-hutu.
Sai ya ce fasirrun sara bisirri lissirri wahadahu. Kaji wani makamai da aka nannaɗe su cikin sirru da sirru da sirru.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi
Fasirrun sara lissirri bisirri, wanda
lisirri lisirri.
Subhanallah.
wannan baitin iya sadrul baitin nan in aka ɗauke shi aka ba wa malaman balaga an ba su ɗanyen aiki. Fasirrun sara lissirri bisirri wahadahu.
Basirun sara lissirri. Wannan yarenmu ne.
Yare ne na albulaga, yaren ku ne shekh. Wato idan an ɗauko shi za a a'a ba yare mu kasan idan
Yarenmu ne na 'yan haƙiƙa. A'a, a'a, su ai a'a,
Yana magana
an ce yan hakika abin da yake fara mubadara a zuciyan magauta sai su zaci ana magana ne akan mulhidai.
aka kalla bari ka ji.
shi zai bayani.
Bari ka ji. A'a, ai akaran kalla mu muke faɗa. Ai.
Ci gaba kawai.
To sai dai mu kaɗan matso kusa da sai murya.
Ci gaba. Bismillah.
To alhamdulillah. A afwan yan uwa, yanda muna cikin gabatar da wannan umsiya sai ya zamto mun samu katsewa na caji na abin da muke ɗaukan karatu da shi. To abin da yake a nan cikin jawabin da nake tunatar da yan uwa, kasancewar wannan tattaunawa wanda shi Sheikh Junaid da Sha'ul Fati aka zo kan wannan matsala ta maganar haƙiƙa da ma'arifa jiya, cikin falala na Ubangiji Madaukakin Sarki, daga cikin ziyara da muka kai wa Maulana Shafa Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, a ciki sai ke mana wani bayani, saboda kamar yadda na faɗa su wato wasu irin ajiya ne na Allah Maɗaukakin Sarki a cikin halitta. Kallon su kawai idan kai zai samar maka da taraki, kasancewar wata shaksiya ce da take masala aiki irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin hiran da muka koro ya zama mun samu fursa har muke iya tambaya, sai Shafi take tambayansa, Maulana, tambayar da muke so mu, menene kamar alaka wacce take tsakanin wato ilimin ma'arifa da 'yan haƙiƙa? Shin akwai wata sila tsakaninsu? Sai ya cewa eh, 'yan haƙiƙa ba su da alaka da ilimin ma'arifa, ba su da alaka da haƙiƙa, domin shi ilimin haƙiƙa ilimi ne wanda yana nan, wanda kuma an ciro shi ne aka yi istisqa'insa daga hadara Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam. Amma su kuma abin da suke yi zandaka ce wacce sai ake jingina musu wannan sunan. Misali da irin abubuwan da suke yi na haramcin wato halaccin haramun da haramcin halal da kwaɓa gaskiya da ƙarya, wanda duka wannan bayi da alaka da musulunci kwata-kwata. Wanda wannan akwai wasu jawabai wanda suke masu muhimmanci da a ce akan sun ke da mun shiga wannan babi.
Ai ka ƙara akaran kalla.
Na'am, tafaddal.
Akwai, kafin na fara nawa jawabin, akwai maganan da Maulana Shehu radiyallahu ta'ala ya bayar da misali, ya ce wato shi hakika wani abu ne wanda yake kamar yadda kafin na kawo maganan Maulana Shehu da misalin da ya bayar, Ibn Taymiyyah ya kawo cikin wannan littafin nasa Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan.
Eh, ni ma ban zo kan jawabi ba. Amin, amin. Bai na aure ba.
Ibn Taymiyyah maganar da ya kawo, sai ya kawo maganar ilmu shari'ati wa ilmul haqiqati da kuma ilmu zahiri da ilmul batini, ta yanda ilmul haqiqati yana alaka da ilmul batini, ta yanda ilmul shari'ati yana alaka da ilmul zahiri. Yace wanda yayi inkarin wannan kamar ya kafircewa ba'alin abin da manzo Allah ya zo da shi, ila Muhammad fi ilmi shari'ati duna ilmi al-haqiqati fa huwa kafirun.
Man qala ana muhtajun ila Muhammadin fi ilmi shari'ati fa huwa kafir ma.
Ibn Taymiyyah ce wanda ya ce yana buƙatar manzo Allah ne a ilimin shari'a badda ilimin haqiqa, Ibn Taymiyyah ya ce kafiri ne. Naga wani malami daga Sokoto yana ta ƙoƙarin sai yayi tawilin wannan maganan. Wani dattijo gashi da furfura a fiskansa, amma yana ta ƙoƙarin sai yayi tawilin wannan magana, kuma duk yanda za su tawilin ta ba zai yi ba. To yanda Maulana Shehu Abdullahi nake ame ke faɗa jiya, ya ce kamar mutum ne ya ce ni a haƙiƙa na zan fito, ya fito ba riga ba wando ba komai, ya fito tsirara zigidir, ba yaro ba, sai ce yanda Allah ya haifo ni haka zan fito in yi ta yawo ba riga ba wando a jikina.
Ko ba yaro ba yace, ya ce ba yaro. Ce mahaukaci kenan.
Ya ce a haƙiƙa na zan fito, to mahaukaci kenan.
Allah da Allah ya so da yayi ni da riga da wando ya ce.
To da yawwa, to riganka da wandonka shine ne shari'arka, haƙiƙa kuma haƙiƙa kuma kai ne gangan jikinka. To ilimin haƙiƙa gaskiya ne, amma ba ilimin haƙiƙa irin wanda suke da'awan ilimin haƙiƙa suke tafiya zandaka ba.
Wannan al'ibahiyun ne ai.
Kamar yanzu misali zaka samu a karon kalla abin da yake faruwa, akwai wasu mutane wanda suna iddi'a'in musulunci, amma abin da zaka ga suna yi na farko zaka ga aƙidar su ce ta kawo ɗana bama bamai, ka gane ai, amma kuma sai su ce maka su ne Ahlus sunna wal jama'a, amma su suke ɗana bama bamai wa musulmai, su suke kashe musulmai, su suke kiran yawwa wa sunnatu bari'atun minhum, su suke ɗana bama bamai, su suke sa wa mutane, suke kiran mutane yan bid'a, su suke kiran mutane mushrikai, su suke kaga wannan suna danganta kansu da musulunci, amma kuma su ne ka gane wato akbaru saratan fil islam, mafi girman kansa a cikin musulunci.
Ta'addanci ne da. Wa sunnatu bari'atun minhu.
To yanda ka fahimta yanda waɗannan Suka zamana masu dana bama baman nan da masu kiran kansu Ahlus sunna, suna kuma cewa su ne Ahlus sunna, masu kafirta musulmai, masu mushrikantar da musulmai, ba su da alaka da musulunci ko da sun ce su musulmai ne. Haka yan hakika masu cewa komai Allah, masu mai da halal ya zama wato haramun, masu mai da haram ya zama halal, su ma ba su da alaka da musulunci da ilmul haqiqati ko da sun yi iddi'a'in kasancewansu a ciki.
Haramun.
Ka gane? Don haka da yan hakika da yan daɗi kaulasan, ka gane, da yan daɗi shirka, da masu da yan tada bom, duka tsinannu ne, ba su da alaka da musulunci.
Da 'yan tada bom.
To dole musulmi ya san wannan, ya san wannan.
Amma a cikinsu wanda suka fi haɗari su ne wanda manzo Allah yake cewa la in adraktuhum la aqtulannahum qatl 'ad.
La'adar yawwa, to kaga yana ɗaya daga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karmakallah, kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga ciki abubuwa da dama. Wasu abubuwan in lokacin su bai yiwu ba sai ai baka ishara. Kai musulmi in ka zo ka riski wannan lokacin ko ka riski sifofin da manzon Allah ya baka, ya rage maka, shi ya gwada maka hanya. In ka je ka jefa kanka, to wannan ka san me su yan hakika. Ta ina muka gano makaryata ne masu da'awan hakikan ƙarya? Ta yanda zai zama na cewa halatta haram da halasta mi da haramta halal da kuma halatta haramun, ta nan muka gano ƙaryarsu. Sai yasa zaka samu yanzu mafarkin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bittifaqi da ganin annabi gaskiya ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma idan an samu mutum kamar yadda aka samu wani yayi mafarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya je cikin ƙasa zai ga wata dukiya ya ɗauko, da ya je kuma sai ya samu irin wasfin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi.
Sallallahu.
Sai aka ce to zai cire zakka? Sai aka ce eh to ai ita zakka wajibi ne, kuma shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, amma mafarkinka yanzu gaskiya ne, amma kai kadai ne kake da yakinin sa. Mu kuma manzo Allah ya ce mana cire zakka abin da aka tono shi a ƙasa rikazi kenan, wa fi rikazil khums. Sai aka ce to wannan khumsin zaka cire dole. To zaka samu yan hakika ayoyi da hadisai na manzon Allah sun zo sun tabbatar mana da ilahiyar Allah da wahadaniyarsa cikin kaɗaitakarsa tabaraka wa ta'ala, shi shi kaɗai ne. Da haka wani ya zo mana da wani ilimi da muka ga ilimin ya kaucewa alqur'ani, ya kaucewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai mu ajiye masa ko da sunna da alqur'ani ba zo sun bayyana mana hakikansa ba. To amma su waɗannan maras mafiya muni, su siffan annabi ƙarara ya bayar, aikin manzo Allah ƙarara ya bayar, hadisin Abu Sa'id al-Khudri ko cikin Bukhari, cikin Muslim, cikin Sunan, cikin Masanid, da hadisan sun zo. Ya zo a guri a Bukhari daban-daban yanda aka ce ga wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa manzon Allah irin kalmomin da suke gaya wa mutane yau. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam i'dil, annabi kai adalci.
A'udhu.
Ka duba Allah ya gaya wa manzon Allah ya yi annabi taqillah, a wata riwaya ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Da shi Allah ya ce annabi ittaqillah. Sannan inna Allah ya muru idilu, inna Allah ya muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ko ya'izukum la'allakum tadhakkarun.
Hatta adalci ma i'dilu ma huwa aqrabu littaqwa. Wal baqi ya'idukum.
Amma na mutumin da ya gaya wa annabi Allah ya tsine masa albarka. To muhallu shahid, ka duba irin kalmar da ya gaya wa annabi da sunan shi yana ganin ai na san Allah, na san sunna, na san kaza. Da ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka, me ƙarshe ya faru da shi? Manzo Allah sai ya kore shi, ya ce ni za a cewa yanzu Allah ya amince da ni, ku ne ba za ku amince da ni ba. To abun mamaki, wannan mutumin sai suka ce akar makalla sifansa bayan rashin mutuncin da yawa annabi wanda ya yi daidai da rashin mutuncin da waɗannan marasa mutunci na zamanin nan suke wa annabi. Sai aka ce mutumin ya zo ghairul ainaini, idan sa can ciki, natu'ul jabini, ga goshinsa ya fito, kafful lihiyati ya cika gemu, mushammirul izari ya dangala wando. Allahu akbar! Wannan abu yayi akar makalla. Ka duba sifa a cikin hadisi.
Ma ashbaha al-ams bil yawm.
Wallahi tallahi ma ashba al-amsi bil yau. Ka duba sifar. To daga ƙarshe manzala ya ce za ku ji ya quluna min qawli khairil bariya Ahlus sunna, sunna a ajiye mu sunna, mu sunna. Annabi ya ce haka za ku ji bakin su. Sannan kuma za ka ji ya qara'una alqur'ana, alkitab was sunna kenan rataban, amma wala yujawizu hanajirahum.
Rataban.
Hukuncin su manzo Allah ya ce la in adraktuhum, da Allah zai sa in riske su, la aqtulannahum qatla adin, da sai na kashe su irin yanda Allah yake kashe adawa. To abin da zai baka mamaki, manzo Allah sai ba da wata sifa wanda wannan sifar bata tabbata akan kowa ba da wannan sifofin bayan sai akan wahabiya. Ka cokan manzo Allah ya ce duk yanda ka gansu yuqatiluna ahlal Islami, mushrikai, yan bid'a, kafirai, Haka za su yi ta kaza.
Wad'una ubbad al-islam.
Wa yad'una ubadal awthani, in sun ga kafirai masu bautan gunki sai su bar shi. Kuma dama tun da kaji manzo Allah ya ce yaqtuluna, suna kashewa, to hanyar kashewa shine kiran mutane da suke yan bid'a, yan bid'a. In ka ji sun ce maka dan bid'a, terminology ne, fassaran yaren shine jininka ya halatta.
Akwai abin da shi yake cewa, ya ce wato akwai majabaki ne da mai fassara.
Wato aka makalla Majabaki da mai fassara. A nan Ibn Taymiyya ya ciro maganan wata magana ko ta Ibn Khuzaima ce a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa, yake cewa duk wanda ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana sama, jininsa ya halatta a kashe shi. In an kashe shi, a ɗauki gawarsa a je a jefar a bola. In an jefar a bola, li Allah ya ta'azza min natin rihihi ahlil millati wal qibla, au kama qala min ma zama nau, saboda kar ya zama na musulmai da kafirai ma sun cutu da warin wanda yake cewa Allah baya sama. To ka duba, dan haka sai suke kiran yan bid'a. Kuma Ibn Taymiyya ya faɗa a gurare, bid'a, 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 yadda ya kawo ku kashe dan bid'a, ku kashe dan bid'a, shine fassaran. Kaga yana fassara maka wancan hadisin. To waɗannan su biyu, abin da muke so mu jawo hankalin mutane shine da su yan haƙiƙa wanda suke kiran kansu yan haƙiƙa, ibahiyun, in ji Maulana Sidi Abdulkadir Jilani ko kamar yadda kawo cikin Sirrul Asrari, ya kawo su kashe kashe, ya kawo al-ibahiyun, yan haƙiƙa, da waɗannan wahabiyya, makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu kafirta musulmai, masu mushrikantar da su, masu bid'antar da su, masu dana musu bom.
Ibahiyun kenan.
Waɗannan gaba ɗaya a sani ba su da ingantaccen musulunci har sai lokacin da suka tuba. To wannan kafin mu koma kan umsiyan mu, za mu bari Shawan Nasu da ya jawabi, sannan sai in dawo insha Allah dan ban
Gaskiya na zaci cewa umsiyan ta ƙare ne, kasancewar an samu katsewar.
Wannan ta'aliki ne.
Sheikh Junaid, ka haƙura da lokacin ka, Shalfuti yayi yayi To alhamdulillah.
Eh wallahi. Shikenan. Anta al'ana anta man kai ne zaka yi, zaka rufe naka, sai Sheikh Abdul Fathi.
A ni fa ban yi komai ba fa. A ni
Amma dai kaga kai yanzu ka ƙwace lokacin Sheikh Nasir, kai magana a ciki.
Lokaci na ko lokacin kai ci?
A'a, to ka ana ne lokaci yana tafiya yanzu, a ci gaba, a ci gaba karon kallon.
Na ta yi hada lokacin sa ne.
To dai ina son a dan san min dai ya zamanto kar shi kenan.
To babu komai, abinda nake
Zan san maka, ni ne zan rufe ƙarshe, zan san maka.
babu komai. Yanzu abinda muke akai, za mu koma kan maudu'i, kasancewar mun shigo zuwa ga wani janabi ne, kasancewar magana cikin hadaran shugaba, wato maganar mu ba kowa ne ke fahimta ba, sai wanda aka shayar da shi sirrin soyayyar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin yana ce kalamuna la yakhruju illa min jasadina wala yafhamuhu illa jasadu madadina. Maganar mu ba yanda za a yi ka ji shi daga bakin wani in ba jikin mu ba.
Ko ka akwai wani baitin Shehu Ibrahim da ya ce aya azili da'ani fa qalbi bihi lajja
Eh, da'ani fa qalbi bihi lajja ya kai
Lajja
idza lam tuzik ma'ana sharabal hawa da'ana.
hawa da'ana iza lam tuziq ma'ana sharabal hawa ko sharabil hawa da'ana.
da'ana, gaskiya ne. Sharab hawa. Wani kuma ya ce wai idza lam tuzik ma'ana.
Ma'ana sharabal hawa ko ma'ana din ma'iyya ko kuma idan lam tuziq ma'ana na
Bil ma'ana shine wanda yake asahu. Allah ya saka alkhairi. To a nan baitocin da Sheikh Junaid ya kawo, wato game ana faɗin annabi zuciyanka yana ƙara tauri fiye da dutse. Ana maganan manzan Allah, mu a zahirin mu haka Allah ya tsara mu, amma abin mamaki
Fazadahum Allahu marada.
Dan Allah minti ɗaya da kace ko kafiri ne ba annabi, akwai wasu baituka wallahi kafiri ne yi su, amma da na je gaban raudar annabi sai da na karanta su. Ya ce wa manzo Allah: aqbalta kal fajri waddaha al asariri yafidu wajhuka bin na'ma'i wan nuri ya sayyidi ya Rasulallahi ma'azaratan idza ba fika tibyani wa ta'biri ma za uwaffika min haqqin wa takrimatin wa anta ta'alu ala dhanni wa ta'biri sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa ta'bi sallallahu alaihi wa sallam. Kai, wannan baitocin in ya so sun isa maudu'i, amma alhamdulillah Allah ya saka masa alkhairi.
Wallahi.
Allah kuma
To mu wannan kafirin da ya gaya wa annaba haka ya fi mana musulmai ciki in za su kai cikin duniya masu cewa ba su san taimakon annabi, wanda ya gaya wa annaba haka ya fi mana su.
a'udhu billahi, Allah ya tsare mu da wannan kalma. Amin.
Sosai.
A manzala sallama, ai ina tunanin manzala ya yabi Lubaid ne ko Labid ibn al-Asam ne, wanda yake cewa asdaqu kalimatin kalimatu Lubaid ne ko wanda yake manzala yake cewa ala kullu ma khala Allah
Wallahi alladhi la ilaha illa huwa. Wanda ya ƙwarai
Ala.
ala
ba ma khala Allah batilan.
kullu ma kana Allah batila.
Kaga ba musulmi ba ne ba, ma'ana ya zo dai manzala zo bayan shi, amma annabi sallama to Allah ya taimake mu. To abin da nake so na ƙari akai shine wannan yana cikin babban alama.
Wato na so mun so mu kirgo wato dalilai da ke nuna wannan alamar masoyin manzan Allah ne, amma Sheikh ne sai ka mana shi a aikace kawai, sai ya tsaya ya ci gaba da gwada mana shugaba take, kuma sai kaga alamar masoyan ta bayyana, alamar makiyan ta bayyana. Masoya sai suka ji daɗi da wayannan yaban da ya dinga yi, ta yadda zaka ga suna sa sallallahu alaihi wasallam, farin ciki ya ɗibe mu. Shine fara mana da baitin nan, wulidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa haya'u.
Tabassumun wa diya'u wa sana'u ne ko wa diya'u na
To ashe zamani in ana yaban manzon Allah wasa na'u duka, in ana yaban annabi zaka ji zamani ya kece da jin daɗi da nishaɗi, amma maki zai shiga cikin kullaci da damuwa. Shi damuwansa kawai ya za a yi a zaro makogaran mai ban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a aibata mai ban annabi Muhammadu, a faɗi duk abin da za a faɗa. Shi yasa ce a ya azali da'ani fa qalbi bihi lajja, kai wanda kake mai zargi na dan ina faɗin manzan Allah ka banni, ni fa zuciya na cikin manzan Allah ya shige wani irin zurfin tafiya ta yanda ni ma ban san lokacin da zan dawo ba.
Idza lam tuzik ma'ana sharabal hawa
Idan har baka sha ruwan
da'ana baka zo ka shiga cikin hadara da mu ba.
bar mu da ana ɗin nan, umarni ne wanda ka bar mu wannan, ka bar mu fantama.
Eh, mun yi hadda'i
To a nan abin da nake so in karanta baitoci daga cikin baitocin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wanda suke wato a dan tsinta zan yi, ai harafin ko baiti uku in aka ce za a fakkin su ba za su fassaru ba.
amma ba duka harafin ba.
Yana ce tazakkartu man hulil wara kullihim qutu wa hum hajarun wal Mustafa al karmu yaqutu. Yace na ambaci wanda dukkanin halittan Allah abincin ruhinsu shine Annabi Muhammadu. Duk wata ruhi wanda ba ta samun manzan Allah, wannan da ruhin da mai ruhin gawa ne. Duk yanda ka kai da shafa mai, duk yanda ka kai ga yin ado, amma sai zama a ruhinka babu shugaba sallallahu alaihi wasallama, to wannan ruhin gwamma gawa, gwamma mushen rai da wannan ruhin. Shi yasa ke cewa wahum hajarun, dukkanin halittan Allah idan ka kwatanta su da shugaba kamar dutse ne, wal Mustafa al-karmu yaqutu, amma jarumi na Annabi Muhammadu shine diamond wanda take mai haskawa a cikin duwatsu. Idan an ce Muhammadu basharun, annabi mutum ne, wani ma zai ce shi mutum ne, wani zai ce shi mutum ne, amma bai san me ake nufi da mutum din ba. Kamar misali ka ce gol dutse ne, shin da tarin gol da tarin dutse ɗaya yake? Ba ɗaya yake ba.
A ne mutum.
A wajen kallo ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. A wajen daraja ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. A suna ma sun bambanta, sai dai idan an faɗa a wani irin asnaf ne ko ajnas da a ce wannan daga dutse yake. To shugaba sallallahu alaihi wasallama min anfusikum ne kuma min anfasikum, haka yake, daga cikin mu yake, sannan kuma daga irin halittar mutane yake, amma kuma ya fi mu tsada, ya fi mu bambanci sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace fataha tajalli zati, ko kuma fa huwa tajalli zati, bal huwa ainuha fa mulkul alimin hakaza malakutu.
huwa tajalli zat.
Yace kai fa huwa tajalli zati, annabi sallallahu alaihi shine bayyana na haƙiƙanin zatin Ubangiji. Ma'ana abin da ake nufi, babu wani wanda ya san Allah, babu samuwar Ubangiji sai da bayyanar manzon Allah. Duk wani wanda yake dan adam ne, mu dai ba mu san Allah ba sai ta dalilin annabi Muhammadu. Kai bal huwa ainuha, shine madubin zatin Ubangiji. Duk abin da za a gani idan kana so ka hangi Allah to ka dubi manzon Allah.
Wato a nan wajen akwai ma'arifa a dunkule.
Shi yasa
Sabila da haka ka gane Maulana, sabida
ai a haka muke bayani, shine bal huwa ainuha, annabi shine madubi na hadarin Ubangiji.
Na
Sannan kuma manzon Allah shine ido, domin shine shahidun, shahidan alaikum, shine wanda yake gani mahadaran Ubangiji.
Almir'at
Kamar idan Allah yana da wani wanda zai ce wannan shine mai mun saida, to annabi Muhammadu ne. Shi yasa Allah yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran.
wa mubashshir wa nazira.
Yasa ce bal huwa ainuha, shine madubi wanda halittan hadaran Ubangiji, mahallu nazarillahi kenan.
Mahallu nazarin
Allah bayi duban kowa sai da annabi Muhammadu. Duk wani ruhin da ba annabi tare da wannan ruhin, wannan ruhin tsinanne ne, lalatacce ne, mara amfani ne. Shi yasa Allah bai nemi komai ba sai daga wannan ruhin. Sai yake cewa fa mulkul alimin ha kaza malakutu. Idan har ana so a yi duba zuwa ga hadaran Ubangiji da mulkinsa, sai an yi duba zuwa ga hadaran manzon Allah. Domin wanda bai yi duba ga annabi Muhammad an haramta masa ganin wani mulki na Ubangiji. Ba yanda zai zama bawan Allah, ba yanda zai iya zama ya fahimci sarautan Allah, balle kuma ya zamto ya fahimci malakutun da ke cikinsa, babu shi, ya zama biɗin gwamma jahilin jaki a kansa. Shi yasa yake cewa li zaka sara, dalilin haka ne ma annabi sai Isra'i.
Wal farshu mawdi'u nali, wajen taka takalminsa shine farshu na hadaran Ubangiji.
Mawti'u na ali.
Wa min haibatin qad thana anhu kirritu.
Min sana anhu kirritu.
La ilaha illallah. Saboda kurjini irin ta shugaba da Allah ya lulluɓe shi, to duk wani gwani tun daga kan Annabi Nuhu, Annabi Adamu, Ibrahim, Musa, Isa, duka sun juya wuya saboda irin girma na Annabi Muhammadu. Kowa yana mika kansa ne. Shine maganan al-Imam al-Busiri: fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami, waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtati al-ilmi aw min shaklati al-hikami.
Multamisun gharfan min al-bari aw rashfan min.
Sai ce wasara yashqu al-hujba duna mudahimin wala khadimin illa tasanna lahu litu dana fatadalla duna kaifin wa innahu takasara an hadaini kal jabarutu.
Salawa ne.
Wasara, manzan Allah ya ci gaba da tafiya, ya shukkul hujuba, yana keta hijabai.
Ne mutum.
Duna muzahimin, babu kowa, shi kadai yake.
Malama ne mutum.
Babu Jibrilu a wannan lokacin.
Ne shi.
Babu duk wani mala'ika, duk kusancinsa da Allah babu shi. Annabi shi kadai ne, daga shi sai Allah. Koko shi Ubangiji sallama.
Law ihtaraktu lahtaraktu.
Ai dole ne wannan. In ya keta ya ce zan ƙone. Shi kadai ne kawai da na fata dalla, shi kadai ne ya kusanta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wato anan duna kaifin, babu kaifiya wanda za a ce maka a'a ga yanda shi ma da Ubangiji Ya tauhidin asha'ira.
Tauhidin asha'ira.
Shi yasa da Ubangiji ke cewa fa kana qaba qausaini, sai Allah ya ce au adna, awadna.
Kuma fa auha ila abdihi ma
Wannan au adna ɗin. Abubuwa ne da yawa.
Ai au adna ɗin.
Da har ce bare faɗa ba.
Ai adna din.
Ai fa auha ila abdihi ma.
Ma auha ma.
Mubahama malam.
Mubahama wacce take kuma mai kulle.
Me ya Alfaza zai ya ce dunu wusdifa illa dunuwi Makanati wa qad kana fi halatihi laysa yub'adu.
La dunu makanati. Laysa yub'adu. Kawai kusanci ne na zaɓi, ba wai kusanci ne na gangan jiki ba.
Ba na
Yasa shi ma na yace duna kaifin, ba kaifiya. Duk wani yanda kwakwalwanka za ta hararo ga yanda annabi yake da Allah, ga kusancin shi da Allah, wannan kai ta shafa. Yasa mahaukatan da suke cewa an kai annabi yanda bai kai ba, to su suka shafa, kwakwalwansu ne har yanzu ba ta da capacity da za ta ɗauki wani abu na annabi, sai ta samu virus, virus ɗin sai ya cika, sai take ba da wannan alert ɗin. Amma idan kwakwalwanka ya kamo channel na janabin shugaba, to duk abin da mai faɗi zai faɗa, kamar yanda wannan kafirin yake faɗi, wanda yana cewa wai ya Rasulullahi sallama uzran menene a duna fauka menene wata abiri wanda ya faɗa yanzu.
Uzurar Rasulullahi. Fa anta ta'alu ala zanni.
Fa anta ta'alu ala zanni wa ta'biri.
Ma za uwaffika min haqqin wa takrimatin wa anta ta'alu ala zanni wa taqdiri.
La ilaha illallah. Da shi da ka fara mana ne ka fassara wannan baitocin.
Uzran Rasulullahi in qassartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusafa.
To ka gani fa, in qassartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusafa. To anan fasirrun sara li sirri bi sirri wahdahu fama samma illa al-haqq was sirru la hutu fa ya.